Saboda haka idan har baka je an yi training ɗinka a waɗannan ayyuka na recording da sauransu ba, ba za ka iya yi ba. Yanzu ka ji yadda sound ɗinmu ake jin shi clearly. Wurare nawa ne muke zuwa wurin wa'azi, sai ka ga sun fi mu komatsan lasifika, amma sai ka ga lasifikokin duk sun turke musu, ba a jin abin da ake cewa. Kai kai da su cewa duk su cire lasifikokin su bar guda ɗaya, sai su ce a'a, ai ana so a ji ne da yawa. Yanzu ga lasifika ƙwaya ɗaya, kowa yana jin muna. Amma akwai inda za mu je wa'azi, sai ka ga an kawo lasifikoki guda huɗu an sa a cikin masallaci, kuma dukkansu suna tsuwa. Ko kun fahimta me yasa? Bambanci shine ba a je an koyi abin ba. To dole sai musulmi sun je sun koyi waɗannan abubuwan. To sa'an nan skill and vocational training center in computer science, computer techniques, knitting, sewing and healthcare technology. Insha Allah ta'ala za mu kafa wani sashi wanda zai rinka koyar da sana'o'in hannu da kuma sana'o'i na lokaci kaza, a ce za a zo wata 3, a ce za a zo kaza, a harkar kwamfuta da harkar gyaranta da harkar sarrafa ta da ɗinki da saƙa da kuma aikin unguwar zoma da kuma kula da harkokin lafiya. Sannan teaching and training of Islamic clerics, teachers, preachers, researchers and imams. Sannan daga cikin tsarinmu akwai karantar da matasa waɗanda su ne za su zama ustazai da malamai na musulunci da masu wa'azi da masu bincike da kuma limaman juma'a. Wannan shine abin da mun fara mafi yawanci daga ciki, shine karatuttuka da ake na soro da karatuttuka da ake na aji, waɗanda manufarsu shine a samarwa da musulunci malamai. A nan ina ganin gazawa ƙungiyoyi ne da dama. Ƙungiyoyi da dama wai suna jiran ne in an ji wani yayi karatu sai a ce to zo ka shiga ƙungiya. In an yi sagari sai a ce to kai ka matso mana a tafi tare da kai, sai a ɗora shi akan mimbari. Ƙarshen ta yana da wata aƙida da yake kyamaku, ƙarshen ta yana da wasu abubuwa ba ko kuka yi tarbiyyar shi ba. To mu abin da muke so shine lallai ne da'awar salafiya ya zama tana da makaranta wadda ake karantar da ilimi irin na salafiyancin na addinin musulunci, wanda za a koyi ilmomin, wanda ba wai ka je ka yi karatu a wani wuri ba. Hasali, kamar yadda na faɗi a wasu muƙaddimomi na karatun littafin Hikba da muka yi a Magume, waɗannan makarantun da ake jin su jama'a a ko'ina a duniya ba su ne makarantun da mu muke nufin a yi karatu ba. Gaskiya larura ce kawai take sa mu iya barin ɗalibai su tafi wata ƙasa ko wani gari karatu. Mu abin da muke tunani, mu mu kafa makarantun mu karantar da mutane. To wanda ya haƙuri daga cikin mu zai zo, za a kai ga wannan. Wanda kuma ya ci da zuci zai iya tafiya ya yi karatun shi a ko'ina. Sai dai matsalar in ya dawo da wata guba ba za mu karɓe shi ba. Yana da yancin ya je shi kuma ya kafa da'awar shi inda zai yada wannan abin da shi yake gani daidai, mu kuma muke ganin guba ne. Haka abin da muke cewa, duk wani dan salafiya in aka ce ana karatun soro, kar ya sake bai shiga ba. Duk wani dan salafiya in aka ce ana karatun aji, kai ya sake ba shi da aji, don wannan shine asalin karatun makarantar. Sannan duk wani wuri da kake kallo zaka tafi kayo karatu, mu a aƙidar mu ba mu amintu da wannan wurin ba. Iyakarta kenan kawai. Ko ina ne ba mu amintu da shi ba. Amma kai za ka iya tafiya ka je ka yi karatu. Idan ka je ka yi karatu, idan ka je ka kwaso wasu virus na aƙida ko manhaji ko fikira, to ba za mu karɓe ka ba a nan. Karka ce ai an ce ai karatu. A'a, abin da muke nufi shine za ka iya zama in ka mutu da diploma ba kai asara ba. An ce Sardauna diploma yake da ita, wasu sun ce yana da certificate ne. Sardauna bai yi asara ba. Abubakar Gumi diploma yake da ita, bai yi asara ba. Mafi yawancin 'yan Arabiya mu ko 'yan boko 'yan diploma ne, ba su yi asara ba, amma sun samar da ilimi mai manufa. Abin da muke cewa kenan. Har Abubakar Imam ya rasu ba shi da digiri, amma ya samar da ilimi mai manufa. To abin da muke cewa shine duk wani dan Darul Hadisi ya yi haƙuri, amma fa ya yi haƙuri ba ba shi haƙuri ake ana cewa dan Allah ya haƙuri ba, a'a, ya tsaya a ci gaba da aiki har a kai zuwa ga inda za a yi diploma, inda za a yi NCE, inda za a yi kaza. To a ƙarƙashin wannan, duk wani ɗan Darul Hadisi ya daina gayyato mana wasu. Don da muka fara karatun zauren nan, wasu suna zuwa su same ku, suna so su rinka zuwa karatun zauren nan. Kai ɗan Darul Hadisi ne, kai ba ɗan Darul Hadisi ba ne. Shi karatun ainihin Darul Hadisi ne. Amma matsalar shi ne saboda da yawancin ku ba ku fahimci manufar da'awar ba. Kai yanzu ka kawo shi ne don Allah a taimake shi rinka zuwa karatun zauren nan. Sauran karatuttukan mu bai sani ba, sauran manufofin mu ba shi da su. Shi yanzu ya ji ne ga inda ake wani littafi, shi ma yana so ya iya. Ta iya yiwa ma in ya iya zai je ya faɗa da da'awar salafiya ne, ko kuma zai zo ya ce ya ji karatun ma fa ba wani abu ne kawai, saboda shi fa ba cikin mu yake ba. To kai duk baka fahimci wannan ba.
Saboda haka kai kullum abin da kake nunawa, wane yana da muhimmanci a ɗauke shi a cikin karatun soro, wane akwai muhimmanci matuƙa inda za a sanya shi a aji kaza. Darul Hadisi an rufe ɗaukan ɗalibai har abada. Waɗannan 'yan Science Academy, yaran su ƙanana 'yan nursery su za su rinka feeding primary, 'yan primary su za su rinka feeding secondary. To 'yan secondary su ne za su yi replacing ɗaliban Darul Hadisi na karatun zauren nan. Don haka su kansu a cikin karatunsu akwai karatun zaure. 'Yan jami'a su ne za su ainihin taso daga waɗannan makarantun. Kenan kun fahimce ni da kyau, ana nan wata shekara za ta zo, mutane za su yi juyin duniya, ba za mu ɗauki 'ya'yansu ba. Me yasa? Saboda ba su yi nursery da primary a nan ba. Kuma ba alfarma. A nan ne zan shigo. Da yawancin ku kun gaza fahimtar da'awa. Ina da 'yan uwa jama'a waɗanda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Ina da 'yan uwa waɗanda muka fito uba ɗaya. Ina da 'yan uwa waɗanda muka fito uwa ɗaya. Ku da zan bar muku wani abu a Darul Hadisi, za ku jawo 'yan uwanku ne duk ku cuccusa, saboda a gidanku za a zaunar da ku a ce, to kai ba za ka sa ɗan uwanka ba, kai ba. Shi ma Albanin bai kawo ɗan uwan shi ba. Duk abin da ya shafi Darul Hadisi is by credit, babu by birth, babu by relation. Duk wanda ƙoƙarin shi bai isar da shi ba, to nasabar shi ba za ta kai shi ba. Na haka ni ɗin nan da kuka gani jama'a, ina da 'yan uwa sun fi mutum 10 waɗanda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya. Amma wanda zai iya samun wani wuri a Darul Hadisi shine wanda ya iya. Ina da 'ya'ya sun fi 20. Wanda zai iya samun wuri a Darul Hadisi shine wanda ya iya. Amma babu saboda ni ne ɗan Albani. Ya ce a'a, dan ubanka ba kai halin ubanka ba, ubanka karatu ya karatu ne kai shi matsayin, kai ba kai karatu ba, to baka da daraja. Daraja ba haihuwa ba daraja ba ce, haihuwa ba daraja ba ce. In ka ce kai dan wane ne, zo ka nuna mana halin wane, in ka nuna halin wane. Saboda haka lokacin da muka zo ɗaukan malamai bana, na yi mamakin wasu daga cikin kwa inda suka yi ta roƙona, to Allah ƙanina ne. Na ce sha in ɗanka, in ƙaninka, in matarka, in ta cancanta za a ɗauke ta, in ba ta cancanta ba ba za a ɗauke ta ba. So Darul Hadisi babu alfarma a ciki, ba taimako a cikin Darul Hadisi. A cikin dictionary ɗinmu ba magana taimako, ba magana alfarma. Me nake nufi taimako da alfarma a cikin fassarar 'yan Najeriya? 'Yan Najeriya in suka ce taimako, in suka ce alfarma, baka cancanta ba a ɗauke ka a saka ka, don haka sai aikin ya lalace. Saboda haka wani ya zo da ɗan uwan shi a ɗauke shi, bai cancanta ba a karance, a ɗabi'ance bai da tarbiyya, sai aka yi disqualify na, sai zo yana roƙon a ɗauke shi. Sai muka nuna to ai shi kanshi yana da 'ya'ya kuma yana son 'ya'yan shi wasu su zo makarantar. In ya zama za a ɗauki wane da wane saboda alfarma, kenan irin su waɗannan lalatattu da ba su da ingantaccen ilimi su za su karantar da 'ya'yan shi kenan. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka kun ga yawa kanshi tufka da warwara bai sani ba. Saboda haka Darul Hadisi tana duba credit ne, ba credit na WAEC ba, daraja ka, halinka, cancanta ka, iyawarka. Saboda haka kun ga wannan matsayin da nake, ba na zo ne dan ni ne Muhammad Awwal Adam wanda Saudatu da Ɗan Juma suka haifa ba. A'a, na hau wannan kujeran ne saboda ni ne Albani. Ba Muhammad Awal ne akan kujerar. Albani matsayi ne a da'awar salafiya, suna ne na salafiyanci Albani. Ba ɗa ne da Sauda da Ɗan Juma suka haifa ba. Albani ya yi karatu ne na albaniyanci, na salafiyanci, shine ya kai ga hawa wannan kujera. Don haka in ɗan gidan Muhammad Awal bai yi karatu irin na salafiyanci ba, zai iya hawa kujerar ba. So iyakar abin kenan. Don haka in ya zama ni mai makarantar ka'idar da na sa kenan, to waye kai kawai dan kai dan salafiya ne kawai za ka yi tunanin to ai a daure a sa ɗanka a halin bai cancanta ba, ko kuma ɗanka ɗan iska ne. Ko kun fahimta jama'a? Akwai yaran da aka zo da suna yanzu abin sai na sai na cewa yaron, kai yanzu kai ba ɗan iska ba ne? A gaban uban ni ba ruwana da magana fa. Na ce kai ba ɗan iska ba ne, kai ba ɗan iska ba ne kai. Na ce dubi bakinka. Na ce wa uwar shinshina bakin shi, mai kika ji? Ta ce, na ce faɗa kake mana munafunci, ta ba isha. Na ce tashi, ya miƙe tsaye, na zaro aljihun shi sai ga taba ɗaya, wiwi ɗaya. Na ce wannan kuke cewa Albani ya taimake shi ya ɗaukan muku shi kyauta kuma? So amma kar ku yi mamaki, haka ake yi. To da haka Najeriya ta lalace, to yaushe za a gyara ta?
Amma su muna tare da su akan da'awa tintini. Suna so a ɗauki ɗansu a sa shi a makarantar Albani, kuma ma babu ko kwabo. Wallahi da na kalli yaron, yadda ka san irin area boys ɗin nan masu kashe mutane a ƙarƙashin gadojin Legas, ya yi zuru-zuru, idon shi jawur. Na kalle shi, na ce wa yaron a gaban uwar da uban, "Wannan ba ɗan iska ba ne? Kai ba ɗan iska ba ne kai?" Sai shiru. Na ce, "Kai ɗan iska ne." Na ce uwar, "Shinshina bakin shi." Ta shinshina. Wai sai ta wani uwa munafuka, tsinanniya, la'ananniya. Na ce, "Warin taba yake faɗi." Na miƙe shi, aka zaro aljihun shi, nan ga kullun wiwi, nan ga taba. Wannan za a ɗauka a sa saboda uban shi ɗan salafiya ne. Mafi yawancin ku kuna da wannan tunanin saboda kuna da dangi, dangin kuna cewa, "To kai kana tare da Albani, kai ba za ka cusa yan uwanka ba." Duk kanne na ba wanda ya cancanta ya shiga makarantar nan. Duk kanne na ba wanda ya cancanta ya aiki a makarantar nan. Duka duka. Saboda haka ku ji wannan da kyau. Haka kowa ya shafa kan shi ruwa. In ma kana tare da mu ne don ka shigo da 'yan uwanka, to ba za su samu shiga ba sai by credit. To shi yasa bari ka ji ni ƙoƙarin da nake, a iyakar ƙoƙarin da nake ko ina ƙoƙarin in yi tarbiyyar 'ya'yana dan su iya shiga nan dan tarbiyyarsu. Kai ma ka yi tarbiyyar 'ya'yanka dan su shiga nan. 'Yan uwana duk na tara su ne musu huɗuba ne musu wa'azi dan su zama mutanen kirki su cancanta. Da suka kifa, zero, ba sa cin amfanin wurin ko kaɗan, kuma har abada ba za su ci ba. ‘Ya'yana yanzu da yake ina da iko a kansu, ina tankwara su a kan yi tarbiyyarsu su iya cin amfanin wurin by tarbiyya. In suka yi failing by tarbiyya, har abada ba za su ci amfanin wurin ba by birth. Ka'ida kenan. In ni Albani na faɗa haka, kai kowa ya cire ran shi. To da haka za ka je ka zaunar da 'ya'yanka, kai tarbiyyarsu by tarbiyya su zo nan. Don by tarbiyya ina ɗibo 'ya'yan wasu daga wasu garuruka. Yanzu na sa ana nemo min wani yaro a Jigawa, ni kaina ban san garinsu ba, a rediyo na ji shi. Na sa a nemo shi a kawo shi nan makarantar saboda me? Yana da tarbiyya. To amma ga ƙani na uwa ɗaya uba ɗaya, ba zan kawo shi ba. Saboda me? Saboda ya ƙi jin magana ta. To haka nake so, in ka gaya wa ɗanka ya ƙi jin maganar ka, to kar ka kai shi ya ci darajar ka. Ka rabu da ɗan iska ya tafi can. Haka annabawa suka yi 'ya'yansu. To amma mafi yawancin ku ba ku da irin wannan tunanin. Abin da kuke tunani, to ai ɗana ne, ya zan yi? A'a, ai bai mutunta ka ba, wawa ne kai. Tun da ya wulaƙanta ka, ya ƙi bin maganar ka, kakka sake ci albarkacinka. Haka ake yi. Kuma wannan kawai ita ce rayuwa fa. Duk wanda ba haka ba ko ƙarya ce, kuma ita ta lalata Najeriya. Za a ɗauki mutum aiki saboda uban shi shine wane, saboda ƙanin shi shine wane, saboda ƙanin shi, saboda uban shi ne kaza shine kaza. Shi yasa wallahi jama'a, kun ga saboda irin wannan magana na faɗi, wallahi ina respecting Shagari. Duk 'ya'yan shi abin da ya musu kenan. Kaga wannan da na ce maka abokina, wallahi cancanta shi ce ta bashi sarautar, cancanta shi ce ta bashi mukamin da yake da shi yanzu, san ba dan uban shi ba. To haka kawai ya kamata kowa ya wa ɗan shi tarbiyya, kawai ya je ko ina ya je zai iya fitting. Amma ɗanka ba zai samu aiki ba sai da kai, ran da ka mutu fa, ya nuna ba da tarbiyya. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa barin gaya muku munafunci na farko ko shine ka sa wa ɗanka family name. Wannan munafunci ne. Ba family name a musulunci. Duk 'ya'yanka a sa wani suna da da an ji za a gane 'ya'yanka ne ko ƙarya ne, wawa ne kai. Wane wane Turaki, wane wane Shamaki, wane wane Tandama, wane wane, ƙarya ne wallahi. Ka rabu da su, ka sa ɗanyen suna. In takardun makaranta ne, a aika ga takardun wani yaro ko zai samu aiki. A yaronka ne, ka ce a'a, gashi nan ku duba, in ya cancanta ku bashi kawai, shi kenan. In ya zo, "Baba na gode," sai ka ce a kaka gode mini, dan ka cancanta ne. Da baka cancanta ba, ni kaina zan ce kai dan iska ne, kasa ɗauke ka. Haka duk 'yan boko waɗanda suke 'yan boko na gaskiya haka suke yi. Amma rubabbun 'yan boko fa, zuwa zai ce, "To yaro na ne, kai ba za ka taimaki yaro na ba?" Akwai professor ya karantar da mu, amma wannan ɗabi'ar da ya nuna, wallahi sai ya sa muka rena shi. In aka yi jaraba, zai kawo lambar shi, ce wannan lambar A yake so ta samu. In ba ta samu A ba, ya kai ma ina ɗaukan ka masters, ina ɗaukan ka PhD, za mu haɗu da kai.
Saboda haka ɗalibai suna ji suna gani 'yar shi ta passing da first class, but she doesn't deserve it. Bata cancanta ta samu koda tutu bata. In fact, bai kamata ta wuce pass degree ba, amma da first class ta fita a accounting saboda ubanta. Amma tambayar shi ne, ko za ta iya aikin da aka rubuta ta samu first class? Sai ta applying wata jarabawa, da ta je sai ta faɗi warwas. Sai suka ga tazarar da ke tsakanin takardarta da faɗuwarta da ta, sai suka ce, "Me faru?" Sai ta ce ita ma bata sani ba, result ɗin ba nata bane, ubanta ne yake ganin ya taimake ta locally, amma da ta tafi national fa sai ta kasa tsallaka ta tafi international, da za a kai ta waje karatu ne, sai ta faɗi wannan jarabawa. Sau da haka bari in gaya muku, kowa ya kwantar da hankalin shi. Ka sa matarka ta dage ta yi karatu, ka sa ɗanka ya dage ya karatu, ka sa matarka ta zama mutuniyar kirki, ka sa ɗanka ya zama mutumin kirki. Kawai da haka zai samu nan Darul Hadisi. Darul Hadisi tana kama da lahira, babu alfarma. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Haka Allah ya ce. Ana busa ƙaho to ba sauran dangantaka, ba sauran a binciki wani da wani, magana ta ƙare. Saboda haka jama'a kun ji. To, don haka jama'a kun ji magana karatu. Idan muka kirkiro yanzu kwanan nan ma za a sake sanya wasu karatuttuka, a ce karatun soro. Kar ka je gaya wa abokinku, a ai wane ya kamata ya shiga kaza saboda muhimmancin shi, ai in ya shiga zai taimaki, ai je ya taimaki addini a can. Mu nan wani family ne. Ka taba jin yanzu cewa babanku yana talauci ya yi kuɗi, daga baya shikenan sai ka dinka ɗibo yaran anguwa ka ce shikenan duk sanda za a yi ɗinkin sallah a yi hayar da su? Ina. Saboda haka gaskiya duk wani alheri namu na Darul Hadisi ne. Don haka daga yau duk wani karatu da muka sa, kar ka kawo wani, kuma kar ka turo shi. Don kuna da matsala sai ka ce ni ba zan iya kai ka ba don malam ya hana, amma kai ka je. Ko kuma ga lambar wayan malam, buga mishi waya. In ka buga mishi, mai yiwuwa zai taimake ka ya saka. Ya nuna kana daga cikin masu rusa mana tsari. Madadin ka gaya mishi gaskiya, ka yi bakin jini. Shi ma Malam Albanin gaskiya yake faɗe, yake bakin jini. Kai dan Darul Hadisi ne dama? A to kai duk a Darul Hadisi ba abin da ya baka sha'awa sai karatun littafin Kitabu Tauhid na Ibnu Khuzaima. Eh, to ai gobe kuma za mu zo mu karatun kaza, kai kuma baka so, shikenan sai ka bari. Eh, shi yake nuna kenan yanzu da mun biya wa mutane, yanzu da aka ga mun samu wannan pretty pretty ginin fa, da duk mutanen Zaria yanzu yan Darul Hadisi ne fa, kowa zai zo ya shiga Darul Hadisi yanzu. To da sai ka kaddara wurin nan zai iya ɗaukan mu taro? Ba zai iya ɗaukan mu ba. To da sai kai tunanin in suka zo fa, su wannan zai zo ne kwana 2 ya ce a bashi jali, wannan ya ce katangar shi ta rushe, wannan ya ce shi, su suna ganin to ai tunda an samu kuɗin nan a taimaka musu mana, ai bukatun yau da kullum. Shi kanshi Albanin yana da bukatun shi na yau da kullum, amma ya kasa. Kaga buƙata ta ta farko ita ce ba dan da a salafiya ba ko da Abuja zan yi gida. Nawa gida yake a Abuja? Irin gidan nan na miliyan 200 ne zai kasance a Abuja. Kaga buƙata ta ta biyu, tun za a kera mota ni kadai za a kera duk duniya ba wanda zai hau irinta. Sannan ta uku shine zan hau helicopter. To ina da irin wannan buƙata, amma duk na haƙura ni ma na da ake wa da'awar. To kai kana tunanin a biya wa waɗansu buƙata don a shiga gari ana cewa malaminmu ya samu kuɗi yana taimakon mutane. Abdurrafi'u nan sai da ya zaunar da wani cikin ku ya wayar mishi da kai. Ya matsa wai wani yana so wai a kawo shuri na, wai ya samu kuɗi, a ya samu makaranta, a wai Malam Albani ya biya mai. Sai da Abdurrafi'u ya ce kai eh, cikin ɗaliban Darul Hadisi kaga Malam Albani ya taimaki wani ya tafi makaranta? Ya ce a'a. Ya ce ka kwantar da hankalinka, ba zai taimaka wa kowa ba. Wannan ita ce gaskiya. Duk wanda bai fahimce ni haka ba ko kowaye ya fahimci kuskure. Wallahi jama'a, duk cikin ku ku auna a makarantar nan akwai wanda na taba ba jali? Ni na san ban taba ba kowa jali ba. To duk duniya ma ban taba ba kowa jali ba. Shikenan kawai. So kar wani ya yaudare ka. Yanzu abin da muke ƙoƙari shine muna ƙoƙarin tabbatar da waɗannan abubuwan ne. So tabbatar da waɗannan abubuwan ba za su ba mu damar mu wa mutane yadda suke buƙata. Su mutane suna ganin mutumin na ya samu kuɗi ne, a matso zan aurar da 'yata ya taimaka mini, zan yi kaza a taimaka. A'a, ni kaina yanzu zan aurar da 'yata ba abin da zan yi mata, ɗan yarta zan kai ta gidan miji, ba abin da ya shafe.
Don ita talaka ce, ni kuma da nake da kuɗi kuma nawa ne, ba nata ba ne. Shine matsalar. Duk abin da ya lalata mu ko al'ansab, wane dan wane, duk da haka suka kashe mu. Wani dattijo a Potiskum ya sai mota an sa "Wane and Sons". Ba dan boko ba ne, ya ce, "Me ake nufi?" Aka ce wane da 'ya'yan shi. Ya ce, "A ƙarya ne, ku soke, ni kadai za ku sa sunana, ni kadai kawai." And Sons, ya ce ƙarya ne, ni kadai ne. Yanzu abin da suka yi wani mai kuɗi kenan a nan Kaduna. Saboda me? An buɗe ƙofar, kowane ɗan shi yana tunanin kayan uban shi nashi ne. Na haka yanzu duka 'ya'yan sun taso, shi kuma ya tsufa, duka faɗa suke da shi, kowa akan kuɗi. Wallahi yaron shi da ya gina mai ɗaki da kankare ke gayan, ya ce wallahi yanzu wani da kankare ba da bulo ba, kuma 'ya'yan shi yake tsoro, suna neman rayuwar shi. Kankare da kankare, dutse da abin nan aka gina mai ɗaki. Saboda me? Ya buɗe musu ƙofa, ai dukiya ta taku ce. A'a, dukiya ta tawa ce ni kaɗai, kowa ya je nemi tashi. To sai kowa ya je, shikenan, ka sa musu ƙarfin jiki kenan. Ko kun fahimta, jama'a? Sannan conducting researches and presentation of public lectures, seminars and workshops on religious, political, economical and social aspects of national and international issues. Za mu rinka yin bincike a makarantar nan, ko muna gabatar da laccoci, muna gabatar da taron ƙara juna ilimi, muna gabatar da kasidu, muna gabatar da jawabai da kuma akan matsalolin addini. An fahimta? Kamar laccocin da muka yi ta yi akan Boko Haram, akan harkokin siyasa, kamar laccar da muka yi akan demokuraɗiyya, akan tattali, kamar matsalolin da muka yi akan bara ɗin nan da maula da tumasanci, da social aspects, matsalolinmu akan gurɓacewar tarbiyya, taɓarɓarewar tarbiyya, sannan national and international issues, matsalolin gida da kuma waɗanda suke na duniya baki ɗaya, kamar shekarar nan da muka yi lacca muka sa mata "America Under Attack", ko kuma muka sa mata "Ƙunar baƙin wake", ko kuma abubuwa makamantan haka. Ina fata an gane. Don haka laccoci za ku iya jin mun kira lacca, jama'a, a wurin nan akan me? Akan sayan hannun jali. Karka ce me haɗa su Albani? A'a, yana cikin hanyoyin zartar da da'awar mu. Mu yi wa'azi, mu yi lacca akan sayan hannun jali, mu nuna abin a hasken fatawar Musulunci, sannan sai mu kira masana su zo su yi mana ƙarin bayani. To sa'an nan hanya ta 11 ta zartar da waɗannan abubuwan, jama'a, su ne orphanage and motherless baby home. Za mu kafa gidan marayu da kuma gidan yara waɗanda suke ba su da galihu. To sai dai a nan bari in yi bayani. Idan na ce orphanage, ba na nufin gidan marayu irin na gwamnati ba, ba na nufin gidan marayu irin na mutanen ƙungiyoyi ba. A'a, ina nufin marayun Darul Hadisi kadai. Mai yiwuwa nan gaba a ƙara manufar wasu su sha, mai yiwuwa, amma a yanzu da nake magana da tura na farko, ban taɓa tunanin zan taimaki wani maraya ba ko ina a duniya. Don haka kakka je ka ɗauko wani maraya ka ce Mala Albani. A'a, ba ni ba ne. Amma a cikin wannan tafiyar mu ta Darul Hadith, idan da wani zai rasu, sai matar shi ta shawarar za ta aure, ga 'yan 'ya'ya ƙanana, ana tunanin za su wulaƙantu, za su ƙasƙantu, za su kaza, to wallahi sun dawo mallakar Darul Hadisi su yaran. Kuma ba za su zo ne a matsayin marayu ba, a'a, sai dai kawai na'am, marayu ne su biologically don mahaifinsu ya rasu, amma akwai gida wanda gidan shine za ku ga za mu nuna muku signboard ɗin shi, filin da sauransu, duk mun mallaki filayen. Yanzu an riga an yi design, ana jiran ran da Allah zai gina mana ne. Ba mu san ranar ba mu ma, amma dai filin already ga takardun shi nan da komai. Wannan orphanage homes guda biyu ne, maza daban, mata daban. Abin da yasa dole mu ware maza daban, mata daban, saboda dalilai biyu: dalilin addini da dalilin tarbiyya. Tunda mun ci yaran na marayu, ta iya yiwa yaran da za mu ɗauko ma 'yan shekara 10 ne, ta iya yiwa 'yan shekara 20 ne, ta iya yiwa 'yan shekara kaza gwargwado. Saboda haka dole mu ware na maza daban, na mata daban. To duk inda yake ɓangaren maza ne, abin da na sanya mishi suna shine Albani Orphanage and Motherless Baby Home. Duk inda yake na mata ne, shi kuma na sanya mishi Saudatu Orphanage and Motherless Baby Home. To a ƙarƙashin Albani Science Academy da Albani da Saudatu Science Academy, akwai wani foundation da na kafa, wato wata gidauniya ta taimakawa, amma taimakawar kawai Taimakawa 'yan Darul Hadith, ba 'yan salafiya na duniya ko na Zaria ba, 'yan salafiya na Darul Hadisi. Nan gaba wannan foundation din zai taimake su. Idan makarantar Albani Science Academy da Saudatu Science Academy suka yi ƙarfi, ƙarfin da zai zama wata ran za a waye gari muna da miliyan 10, miliyan 100 a cikin account, mun wai ga dama da hagu ba abin da za mu yi, sai mu dubi a cikin 'yan Darul Hadis, ba 'yan salafiyan Zaria ba, waye bayi da jali, sai a kira, sai a ce, kai, Albani Foundation ya baka taimako, ke wance, Saudatu Foundation ta baku taimako. Yaushe za a yi haka ba mu sani ba, amma foundation din da is already there, is already registered. To don haka za ka ga Albani Orphanage yana ƙarƙashin Albani Foundation, Albani Saudatu Orphanage tana ƙarƙashin Saudatu Orphanage, a'a, Saudatu Foundation. Saboda haka hakikanin al'amari, wasu abubuwan na faɗe su ne a yanzu, mai yiwuwa sai gaba in an fara za ka ga yadda za a yi su. Don haka ina ƙara jaddada maganan marayu ɗin nan, ba mu ce za mu buɗe gidan marayu, duk inda aka samu marayu a ce a kai shi makaranta Albaniya. In aka samu maraya, ku kai shi wurin Yakowa, ku kai shi wurin Sarkin Zazzau, ku kai shi wurin Goodluck, ku kai shi wurin masu ƙasa. Amma marayun Darul Hadith su muka yi wa tattali. Kuma kaka zarge mu akan haka, ba kungiyanci ba ne. Mun ɗauki abin da za mu iya ne, mun ɗauki abin da za mu iya ne. Domin a anguwarku akwai waɗanda ba za su yi abinci ba yau, a halin akwai buhun shinkafa a gidanka, kaga ba zai yi ka dafe shi gaba ɗaya ka raba musu ba. Amma ba kana da imani, ba kafiri ba ne kai. To amma kuma Annabi ya cewa, ya ce baka da imani in baka ba su ba. To kaga kuma magana. To yawa, to saboda haka ku ringa har hada abubuwan yawa, don irin wannan hamasa da ya ta kashe matasa. Hato yanzu marayu ne ya za mu, a'a, za mu abin nan. Za ku ga a cikin duk waɗannan abubuwan nawa, za ku ji babu provision ga masu musulunta, babu. Duk wanda ya musulunta ka kawo mana shi, ba za mu taimaka kowa ba. Duk wanda ya musulunta ya je fama da bala'in shiga musulunci, wannan sunna ce mu a wurin ba za a taimake shi ba. Ka musulunta, sun tsine maka albarka, sun kore ka, shiga duniya da gaske kake kai, ba musulmin ba, babu duk cikin aikin babu. Duk wanda ya musulunta, in zai musulunta ku kawo shi, za mu ba shi kalmar shahada dan yadda ba wasali. Ya musulunta ya je an kore shi, eh, to yayi gaba, shikenan kawai. Ba provision for that. Za ku ji babu wannan. Don me? Don kar ka ɗauka to shikenan. Shi yasa an suka zo wurina sai in ce Abubakar Gumi ya mutu ai. Abubakar Gumi shine uban masu musulunta. Duk wanda ya musulunta ya zo, zai haɗa ka da wani. Amma Albani bai san kowa a gwamnati ba, kuma Albani ba shi da provision for that. Don na ɗauka wa kaina abin da zan iya ne. Ina ƙara nuna muku wannan yana tabbatar muku da rauni na, yana tabbatar muku da gazawata. Amma da ni cikakke ne, to da duk matsalan musulunci zan ce zan ɗauka. Amma yanzu a salafiyan ma, ba salafiyan Zaria ba, 'yan Darul Hadisi kaɗai zan iya yi wa, su ma zan yi abin da zan iya. Kuma shi ma a yanzu da nake magana ba zan iya komai ba, amma akwai manufar. Saboda haka tsawon shekarun nan aikin da muke kenan jama'a, ba a zaune ake ba kawai. Shi yasa duk lokacin da zaka zo ka ce mana ga su wane suna ta yin kaza, suna ta yin kaza, sai ka ji na yi maka shiru. In ka gama sai in ce ka gama, eh, Allah ya taimaka. Ce mu ma muna nan muna iya namu. Amma kai abin da zai baka sha'awa, sai mu ma mun zo mun yi, sai an ji mu a rediyo. Kana son a rinka jin mu a rediyo, kana son a ji mu a wurin taro kaza. Da wannan nake cewa waɗanda ake bi ta hanyar su ana gayyata ta taro, kawai wanda ya sake gaya min taro jama'a, har abada ka ji ni inda taro na yake. Shi yasa za a ganni da babur in sheƙa da gudu nan, kuma ba wahala nake ba. Karka in ka ji tausayi na haram ne, kai ne abin tausayi, baka da manufa. In ka ganni na sheƙa a guje, na shiga nan, na zame cikin kwatami, abin ya baka sha'awa, ina yi wa manufa ta aiki ne. Kar ka ji tausayi na. In ka ce Allah sarki mal Albani, oho, kai ne Allah sarki. Ina fata an gane. So ba abin tausayi ba ne kaka ce ina wahala. Wannan aikin shine aiki na. Yau in ba wannan aikin, wallahi zan yi addu'a mutu, wallahi. Na haka ina rayuwa ne don wannan aikin. Kar ka zo min da labarin wani appointment a gwamnati. Na fi ka sanin inda yanzu zan yi cuwa-cuwa Goodluck ya sa ni cikin ministocin shi, saboda PDP ne mu.
So ka kwantar da hankalinka, kar ka ɗauka wai wannan aikin da nake adina ne. Na rantse da Allah, a wurina duk duniya ba abin da ya fi min wannan. Saboda haka ba wani appointment da yake da girma a wurina. Kar ka ɗauka gobe a ce za a ba Albani ticket na gwamna, ka ji na ce ba na so, ka zo kana roƙona. Wannan matsayin shine aiki na ne. So ba ƙasƙanci ba ne, ba abin tausayi ba ne, ba rashin aikin yi ba ne. Wannan ɗin shine aikin. Shi yasa an tambaye ni yanzu sai in ce ba na aikin komai sai aikin makaranta. A makarantar nake ci, a makarantar nake sha, a makarantar nake komai. Ba na komai, jama'a. Safwa Technologies ma yanzu ba ta aiki, mewa sai baɗi. Ba na aikin komai yanzu. Wasu ayyuka ma da na iya na kwamfuta na fara manta, don ba na komai yanzu, aikin makarantar nake kawai. So ina faɗa maka wannan ne don ka kwantar da hankalinka, kar ka ji tausayi na, kar ka ji ana ba da wasu kujerun hajji ka ɗauka da Malam Albani wallahi zai ɗan rage ra'ayin shi, da sai je wurin ka za a bashi. A'a, yanzu haka ina son ga gwamnan Kaduna, yanzu haka ina son ga gwamnan Kaduna, amma akan cimma wannan manufa ce. So duk sanda ka ji zan je in ga gwamnan Kaduna, duk sanda ka ji zan je in ga Goodluck, duk sanda ka ji zan je in ga sarkin musulmi, wallahi akan wannan manufa ce. Na rantse da Allah, da kuke gani na ina shiga cikin malaman ƙungiyar Izala, kan wannan manufa ce. Shi yasa ko a cikin su in abin bai hada da wannan manufar ba, ba na zuwa. Yanzu haka ina son zan je in ga gwamna, na buga wa odilan shi, don odilan shi ɗalibi na ne Abuja, na karanta da shi shekara 6. Na buga mishi waya, na ce ka gaya gwamna cewa Albani malamin shi yana son zo gan shi akan matsalar Darul Hadisi Salafiya. Na ce haka za ka gaya mai, na ce ka rubuta. Ya ce a ba komai, ala gafata malam. Na ce ka rubuta, don ka je ka faɗa haka ba aibi ba ne. Na haka za a ganna ƙofar gidan gwamnati. Dan je ni Albani, ni zan ce in na je ba zan ce Muhammad Awal Albani ya zo ya ga gwamna akan me? Akan wani abu ne da ya shafi Darul Hadis. So aikin da nake kenan yanzu. In ka gani na yi tafiya yanzu, aikin Darul, ma'ana gaba ɗaya yanzu aikin Darul Hadisi ne kawai, ba na aikin komi yanzu. Yanzu ko an bugo min waya ga wani aiki ya samu, sai in ce ai haƙuri, aikin Darul Hadisi. So kun ji wannan, jama'a. Saboda haka kowa ya kwantar da hankalin shi, ba rashin aikin yi ba ne ya kai mu ga wannan. A'a, wannan shine aikin yi mafi daraja. To sa'an nan daga ciki akwai business a cikin Darul Hadis. Za mu rinka yin kwangiloli, za mu rinka yin sana'o'i. Don haka waccan makaranta ta nursery da primary ɓangaren maza tana da fuska biyu. Tana da fuska a nan Emir Road, tana da fuska a wancan titi da ya raba mu da Barewa, shine ake kira Ango Abdullahi. To wannan filin shine number 1 Ango Abdullahi Road. Waɗannan azuzuwa za mu zuba kusan guda 20 da wani abu da ɗakunan kwana. To can ɓangaren shaguna ne za mu yi su tafka-tafka guda tara. Waɗannan shagunan dukkansu business ne, kuɗi, kuɗi, nukud, fulus, kuɗi, malu su za a nema, jama'a, don a taimaki da'awar salafiya kaɗai, dan kaɗai dan da'awar salafiya wace wadda ake a Darul Hadisi kawai. So duk waɗannan abubuwan na faɗa muku ne cikin raha, amma wallahi da gaske nake yi. Kada wata rana ka ji mun samu kuɗi ka ce ana gyara masallacin sarkin musulmi, ana neman ba za mu bayar ba. Masallacin sarkin musulmi na sarkin musulmi ne, na Sardauna ne. So aikinmu ya fi kama da academic projects, academic dissertations, academic thesis. Academic thesis kun san baka buɗe baka ce za ka yi bincike game da masarautar Zazzau, malaminka ba zai yadda ba, sai ce maka ka je ka yi bincike a masarautar Zazzau a zamanin sarki kaza. Sai a yi restricting ɗinka nitaq ɗin, saboda binciken ka yi shi a natse. Shi yasa ayyukan nan namu, jama'a, ba mu faɗaɗa su ba. Ba mu ce za mu taimaki musulmin duniya ba, ba mu ce za mu taimaki musulmin Zaria ko na Najeriya ba, mu ce salafiyan Zaria ba. A'a, iyakacin 'yan salafiya da ke cikin makarantar Darul Hadisi su kaɗai. Su ma kuma kun ji za mu yi abin da za mu iya ne a yanzu, abin da ba za mu iya ba za mu yi ba. Mun kafa gidan marayu, in Allah ya ɗauki ranka to shi ke nan. Shi yasa ba da jima wannan ba mun yi designing wata takarda, birth certificate na Darul Hadith da death certificate na Darul Hadith. In aka yi maka haihuwa, za ka iya zuwa Darul Hadisi, kyauta ne, matuƙar kai ɗan Darul Hadith ne. Ka cike mana gashi kawai, sai mu sa maka hannu, sai a ba da birth certificate ɗanka yana da birth certificate ɗinmu.
Amma ɗanka da aka haifa kafin wannan ba za a yi mishi ba, don ya riga ya wuce wannan. Sai kotu ne ake samun declaration of age kenan. Amma daga ran da muka fitar da wannan birth certificate, an fitar yau, gobe sai matarka ta haihu, sai ka zo ka karɓa kyauta, sai ka cike, shi kenan, yana da birth certificate na Darul Hadis. Kar ka sa son zuciya, don yana daga cikin magana ta ƙarshe da zamu maganar son zuciya na fara yin ta. Kar ka sa son zuciya. Ɗanka da ya wuce ka ce a baka dai ka sa haka, eh kai dai ba komai ka sa. Muna jayayya da mutane da yawa akan haka. Wallahi jama'a, da haka nake, ‘'ya'yana yanzu ko ba wanda yake da wani abu a Darul Hadith, ba wanda ne wani tattali a Darul Hadith. Amma ina gaya muku, ina shirya su ne su ci amfanin abin, dan ni na san akwai alherai masu yawa, amma alheran sai wanda ya cancanta. To ina ƙoƙarin ‘'ya'yana su cancanta ne, kai kuma kana ƙoƙarin tun da ɗanka ne kawai ya shiga. To shine nake cewa yana nuna kana da ƙarancin fahimta, tunda shi wanda ya kafa Darul Hadisin yana cewa yana tarbiyyar 'ya'yan shi ne don su cancanta, kai kuma kana ce mishi ya daure ya saka 'ya'yan shi ka saboda kai, shi kuma ba zai saka 'ya'yan shi saboda kanshi ba. To yake nuna maka akwai matsala dangane da kwakwalwarka. Magana ta ƙarshe ita ce, makarantar Darul Hadith, daga cikin irin abin da za ta iya gabatarwa, akwai ɗan uwan mai makarantar, shine Malam Ja'afar Mahmud Adam, Allah maɗaukakin sarki gafarta mishi, wanda 'yan bid'a suka kashe shi a ranar 13 ga watan ainihin April da sallah asuba. Sai a makarantar Darul Hadisi din sai muka bullo da wani project mai suna Abna'u Ja'afar. Ba makaranta ba ce, mutane sun ta shirme ana cewa Albani yana gina wata makaranta Abna'u Ja'afar. A'a, project ne mai suna Abna'u Ja'afar, ma'ana wani fanni ne mai suna 'ya'yan Malam Ja'afar. To duk ɗan da aka haife shi a wannan ranar ko a cikin wannan shekarar har ta kewayo ta daidai da ranar 13 ga watan April, an fahimta, 2008. Amma asali ba haka na faɗi a cikin rubutuna ba. A cikin rubutuna shine wanda duk aka haife shi daga wannan ranar zuwa 31 ga watan Disamba, abin da na faɗi kenan, 2007, abin da na faɗi kenan. Daga baya sai na dawo sai na ƙara faɗaɗa abin, sai na ce duk ɗan da aka haife shi daga wannan ranar zuwa shekara ɗaya ta kewayo, to za mu ainihin ɗauke shi a makaranta Albani Science Academy, mu karantar da shi karatu kyauta har zuwa karatun jami'a. Sai dai wallahi barin gaya maka, a salafiyanci ko ba kyauta ba ne, haka a capitalism ba kyauta ba ne, ba kyauta ba ne. Ba wani abu kyauta a duniya. Shi yasa Bature da yake yafi kowa sanin gurguzu da jari hujja, yana da karin magana da yake cewa "No free lunch." Duk abin da kaga an baka kyauta kana ci, ƙarya ne. Allah ya, ƙarya ne. No free lunch. Duk abin da kaga kana ci kyauta ko akwai inda ake zamewa. To za ku ji sirrin wannan yau insha Allah. Sau da haka yanzu na ƙara ɗaga maganan ne zuwa ga 13 ga watan April, wato in har irin ranar da aka kashe Malam Ja'afar ta kewayo da shekara ɗaya, to duk ɗan da aka haife shi a wannan tazarar, kaga yanzu in aka ce 13 ga watan April zuwa 13 ga watan April, ya wuce shekara ɗaya. To don ka haifi ɗa ran Juma'a, in ran Juma'a ta kewaye, ba kwanan shi 7 ba. Saboda haka 13 ga watan April 2007, 13 ga watan April 2008, ka lissafa da kyau, ya wuce shekara ɗaya. To amma a haka za mu bar shi. A ƙarƙashin wannan, duk ɗan da aka haife shi daga 13 ga watan April zuwa 13 ga watan April 2007 zuwa 2008, ya dace iyayen shi sun sa mishi suna Ja'afar, kuma iyayen shi ba su kyamaci su kawo shi makarantar nan ba, za mu ɗauke shi insha Allah ta'ala, za mu sa shi makaranta, mu karantar da shi a bisa tsarinmu na Abna'u Ja'afar.
Haka kaga shi tsarin bai ce kyauta ba, amma Bahaushe, ban san yadda zan fassara Bahaushe ba, kawai dai ba za a karɓi kuɗi a wurin iyayen ba. Zai shiga cikin project ɗin Abna'u Ja'afar. To me fassara ba kyauta ba ne? Me wa uban shi ɗan ɗariƙa ne. To ba za mu koya wa ɗan ɗariƙa ba, za mu koya mai aƙidar salaf ne. To ka ji kuɗin da yake biya. Don haka daga kan uban an daina ɗariƙa. To ka ji price ɗin. Shine capitalism ne wannan. Capitalism ne mai kyau kuwa, capitalism ne. Haka muka ga su Sheikh Amanatullah da su Abubakar Gumi suka yi a makaranta Afikpo da ke cikin jihar Ebonyi a yau. Su ɗibo 'ya'yan Inyamurai Kiristoci su karantar da su, a ci da su, ana ganin free ne. Yau duk ƙasar Inyamurai ba inda ake da Musulmi kamar wannan wurin. Shine ba free ba ne, an ba su tuwo sun ci ne a madadin su yi Musulunci, an karantar da su. So ba free ba ne fa. To amma da Hausa ban san me za a ce ba, sai dai a ce kyauta. Dan matsalar shine ɗanka zai dawo yadda ya tafi har abada. In kana da aƙidar ne kuma kana son haka, to shine kawai nake ganin kyauta. Amma musamman baka da aƙida ko, to kuɗin da shine an ƙwace muguwar aƙidar da ke tattare da gidanka, an dasa wata kyakkyawar aƙida wadda baka son ta, shine price ɗin. Allah ya sa kun fahimci wannan Hausar. Saboda haka project na Abna'u Ja'afar, ta'alikin da zan yi daga ƙarshe, na kafa kwamiti na amintattu waɗanda za mu fara sanarwa daga cikin watan Oktoba ko Nuwamba. Za mu fara yawo muna bincikar yara waɗanda aka kawo mana da ma waɗanda ba a kawo mana ba, duk ɗaya ne. Za a samu rana wadda za a yi aikin tacewa. Akwai waɗanda har yanzu suna haihuwa 'ya'yansu suna sa musu Ja'afar da nufin za su kawo su nan a karantar da su kyauta. Ai an wuce 13 ga April 2008, an wuce. So duk wanda ɗan shi aka haife shi 14 ga watan April 2008 har zuwa yau, to zai iya shiga makaranta Albani Science Academy, amma ba zai iya shiga cikin project ɗin Abna'u Ja'afar ba. Na haka Abna'u Ja'afar mashru' ne muhaddadun bi waqtihi, an haddade shi da iya lokacin da zaka iya. Za a kawo mana yara, za mu fara cigi. An aka kawo yara, wasu yaran sun cancanta su shiga makarantar mu ta nursery, ai ta primary. Wasu yaran sun kai su shiga primary 1, wasu sun kai su shiga primary 2. To yanzu iya primary 2 muke da ita. Yaron da ya wuce nan sai mu duba, ok, yanzu yana primary 5, sai mu ce uban, to ka bari in ya gama primary 5, tunda da ya cancanta zai shiga as a junior secondary school 1, to baɗi sai ka kawo mana shi, yana da automatic admission under Abna'u Ja'afar mashru', under project na Abna'u Ja'afar. Allah ya sa baki na ya iya bayani kun fahimci abin. To kamar yadda na ce, za mu yi fama da iyaye wajen son zuciya, don an fara, wasu sun fara canza 'ya'yansu suna saboda su shiga wannan abun. Don haka akwai yaron da yake da shekara 10 a bana, an zo mana da shi zabgege cewa gashi an sa mai suna Ja'afar. Sai na ce, amma wannan yaushe aka haife? Sai aka zo da takarda haihuwar shi. Sai na ce, a to ai gashi. Sai uwa, to ai su saboda ma ya shiga wannan makaranta aka sa mishi Ja'afar, ai aka canza mai suna, aka mai da suna Ja'afar. Na ce a'a, to yanzu ku tsaya ku ji daga bakina ni mai abin. 'Ya'yan da aka sa musu sunan Ja'afar daga kisan Malam Ja'afar zuwa shekara 1, waɗanda aka haife su a wannan lokacin, su ne kawai za a sa. Wannan yaron takarda haihuwar shi ta nuna kafin kisan Malam Ja'afar da wajen wata 5, ai da shekara 5, da shekara 5, 2002, 2002 na jin Disamba ko September. To 2002, tsakani da Allah, eh to ai su sun ɗauka duk mai suna Ja'afar ne. Na ce a yau da sai Sarkin Zazzau Ja'afar ma ya zo ya shiga kenan, ko duk mai suna Ja'afar ne.
To yanzu malam, ba yadda za a yi. Na ce a'a, ya kata kenan, yanzu za ku iya saka shi a makaranta, sai ku kawo ₦300,000. To amma ko dan albarkacin sunan? Sai na ce ai sunan bai da wata albarka. Shine ni za a yi wayo a ƙasa Hausa na girma fa, ai sunan bai da wata albarka, albarka kenan kawai kuɗi. Ko kun fahimta jama'a? To kun ga wannan yanzu sai suka tafi suna zagin mu. Har na ji labari wani malami har ya zo nan garin don ya mini nasiha, to gashi malam ka faɗi magana, mu an je ana mana gori, ka faɗi magana ka saba. Sai na ce a'a, dama fa ni ban faɗa ba, ni ban ce a kawo min duk mai suna Ja'afar ba, cewa ne a kawo mai suna Ja'afar wanda aka haihuwa daga rana kaza zuwa rana. Sai ce to ai jahilai ne, tunda ba za su fahimta ba da sai a taimake. Sai na ce a'a, ai jahilai ne, suna jin ana cewa bana za a je aikin hajji, don uwarsu me yasa ba su je sun tafi ba? Ko ba jahilai ba ne? Ba su ji za a tafi hajji ba, me yasa ba su tafi ba? Jahilai ba ne? Su ce ba su fahimta ba mana. An ce alhazai ku sauri ku fito, eh, alhazan Maigana, da duk mutanen Maigana sai su fito. Ai jahilai ne. Na ce kai, ba a yi min wayo fa a magana. To duk da haka ustazai suka ruɗa addini, da haka ake cutar su, saboda me? Ba su da wa'ayi, ba su da dhabt, ba su da kiyaye abubuwa. Sai a zo kawai sai a mai da kai wawa, wai za a yi maka wayo, wai dan ana zagin ka, to tunda ana zagin ka wai ka yi mana, a to tunda jahilai ne ai ka yi mana. Abu ne rubutacce, ka'idantacce, don haka sai a tsaya abu ka'idan nan na wannan kenan. Don haka project na Abna'u Ja'afar ba makaranta ba ce, project ne na har abada, sai sanda waɗannan yaran suka ƙare. Na'am, don za a kai lokacin da za su ƙare. Ba project ne na har abada ba da an ce to daga ran da aka kashe Malam Ja'afar har duniya ta tashi, duk wanda aka haifa Ja'afar to shine. Ha, an haddade daga ranar da aka kashe Malam Ja'afar, idan irin wannan date ɗin ya kewayo, to duk 'ya'yan da aka haifa a wannan yanayin, wasu aka sa musu Ja'afar, wata aka sa mata Ja'afariya, duka za a saka su a ciki matuƙar kuma in aka saka su ba taimakon iyayensu aka yi ba. Saboda haka we don't deserve any thank, ba za a gode mana ba. Project ɗinmu ne na aƙidanmu, na manufarmu, saboda waɗannan yaran za mu yi training ɗinsu da aƙida da karatu da manufa da irin tunanin Ja'afar ne. Saboda haka aiki za su yi mana. So ba taimakon ka muka yi ba, mun taimaki da'awarmu ne, kuma mun yi aikin yaɗa da'awarmu ne. Jama'a kun ji wannan da kyau? Na'am malam. Alaikum salam.
Malam, lokacin da aka wannan sanarwa a Markaz, ni da na ji a lokacin sai na ji ka ce a 2008 da ake karatu.
Na'am.
Ka ce daga lokacin da aka haifi yaro, a bayan lokacin da aka Malam Jafar ya kashe shi.
Na'am.
Har zuwa ƙarshen wannan shekara ta musulunci. Kuma a 2008.
Duka ɗaya ne.
Sai na ga ƙarshen wannan shekara na musulunci ya saba da shekara ɗaya, ya wuce da shekara ɗaya.
A bai wuce da shekara ɗaya, ai bai kai shekara ɗaya. A'a, saurara ka ji malam. In ka duba ai daga wannan lokacin, in aka ce to zuwa ƙarshen shekarar musulunci, ko da Januwari ne, ina zuwa, saurara, ko da a Muharram ne aka kashe Malam Ja'afar, in aka ce zuwa ƙarshen shekarar musulunci, yaushe kenan? Zulhijja, wata 11 kenan. So ko an ce zuwa ƙarshen shekara, shine na abbara da nan kawai. In an ce zuwa ƙarshen shekara, shine na ce ai haka an takura abin ne, yanzu ne muka ƙara buɗe abin ma. Ka yi nazari da kyau ka ji.
Ƙarshen wannan shekarar da ake karatu.
In ƙarshen shekarar da aka kashe Malam Ja'afar. A dama a to an haka ne, a kowane gari na je wa'azi ana tambaya ta, ina cewa ƙarshen shekara, ina nufin ƙarshen shekarar da nake magana, ai abin ba zai ƙare ba kenan.
Idan ya shiga sai ka buƙaci ƙarshen wannan shekarar.
A'a, ƙarshen wannan shekarar. Dubi, akwai bambanci tsakanin wannan da wannan. Na yanzu jama'a za mu fita insha Allah ta'ala. Ina so zan gabatar muku da waɗannan ainihin abubuwa ɗin gaba ɗaya insha Allah. Don haka masu kamera sai ku kashe kamerorin jama'a, sai ku fita waje, sai ku zauna a waje insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Game da makarantar Darul Hadisi Salafiya, mun yi gamsasshen bayani wanda ba mu buƙatar mu maimaita, sai dai bayani ɗaya. Idan muka ce makarantar Darul Hadisi Salafiya, wato ba wani gini ne mai suna Darul Hadisi Salafiya ba. A Darul Hadisi Salafiya ita ce makarantar gaba ɗaya. Don haka duk wani abu da za mu faɗi a nan, to wani reshe ne na Darul Hadisi Salafiya ɗin. A ƙarƙashin wannan, kowace makaranta daga cikin makarantunmu, in ka ji sunanta kaza, ita ɗin ce kuma Darul Hadith. A ƙarƙashin wannan, da za ka tafi ABU Samaru, ita ɗin ce ɗin ABU ɗin, to amma kuma ita ce ɓangaren sciences da engineering. Da za ka taho Kongo, ita ɗin ce dai ABU, amma kuma ɓangaren administration da kaza kaza. Da za ka tafi can hanyar Abuja, an ka kama ka bar abin nan, ina ne, Kaduna, kana fita Mando, za ka je ka sake ganin gata nan ABU ce, amma kuma an ce agric. Ita ɗin ce dai ABU ɗin. To don haka da za ka yawo a duniya, sai ka ga a nan Samaru an rubuta ABU, sai ka ce a to a Kongo ma an rubuta ABU, ita ɗin ce. In ka tafi kuma za ga an sake rubuta ABU a can Mando, ita ɗin ce dai. To haka nan ma. Saboda haka kar ku ruɗe jama'a. Yanzu nan da muke ciki, Darul Hadith muke ciki, amma wani ɓangare na Darul Hadith? Shine Albani Science Academy, Junior da Senior Secondary School na maza. Idan tafiya ta yi tafiya, za mu zo mu gina wani wuri insha Allahu, shi ma za ku ga an sa Albani Science Academy, sai koma junior na maza. A lokacin sai nan wurin ya zama senior ne kawai. To me muke nufi da senior? Muna nufin senior wani aji da muka sanya wa pre SS1. Yaro ya gama junior secondary school, kafin ya shiga SS1 sai ya shekara ɗaya an ba da ƙarfin karantar da shi Ƙur'ani da hadisi da fiƙihu da Larabci da tauhidi da kuma kaɗan daga physics, chemistry, biology, chemistry da mathematics da sauransu. Wannan wurin ko wannan zaman na wannan shekarar shi ake kira pre SS1. To sannan sai SS1, sannan sai SS2. Yaron da bai da ƙoƙari ko ya jinkiri shine zai kai SS3. Wannan shi muke nufi da junior secondary school. To me muke nufi senior secondary school? To me muke nufi da junior kuma? Shine junior yadda aka sani, JS 1 2 3. Saboda haka idan kuka dubi wannan allo na farko, yana ɗauke da Albani University of Science and Technology. To Albani University of Science and Technology wani ainihin wato ɓangare ne na makarantar Darul Hadith, wato jami'ar Darul Hadith. To sunanta kenan Albani University of Science and Technology, wato jami'ar Albani ta ainihin ilimin kimiyya da fasaha wadda ke Zaria. Motto ɗinmu ko kirarinmu shine "Knowledge in youth is wisdom in age", wato ilimi a lokacin ƙuruciya to hikima ce ko daraja ce a lokacin girma. Wannan wani salon magana ne na Turawa, shi muka ɗauka muka sa. Amma a ƙasa da shi, a sauran bugu na gaba na daga ainihin waɗannan banoni waɗanda za a ci gaba da yi, za ku ga mun sa "The private science university with the Islamic background", wato jami'a mai cin gashin kanta ta kimiyya da fasaha amma a hasken addinin Musulunci. Duk za mu zo mu sassa wannan a gaba. Menene za mu karanta a wannan ɓangare na jami'a? Abin da za mu karanta a ɓangaren jami'ar a matakin farko, in za mu fara insha Allah, shine muna da faculties guda huɗu ko schools guda huɗu ko colleges guda huɗu, da gwargwadon Turancin America ko English.
Muna da Faculty of Medical Sciences, ɓangaren abin da ya shafi harkar lafiya, wanda shi ya hada da medicine da pharmacy da nursing. Muna da ɓangare na ICT, wanda shi ya hada ICT din shi da kanshi a matsayin course, information and communications, ba communication ba, information and communications technology. Sannan akwai computer engineering, akwai computer science, akwai kuma mass communication. Wannan yana daga ɓangare na biyu. Sai ɓangare na uku shine Faculty of Laws. Karka ce law, laws, saboda dokoki ne mabambanta. Za a karantar da dokan Musulunci, za kuma a karantar da wadda ba ta Musulunci ba. Bature da yake cewa Faculty of Law, saboda ya ɗauki dokokin duk da matsayi ɗaya ne. Mu a wurinmu ba za mu ce law ba. Da haka laws da muke nufi, muna nufin mabambantan dokoki, nau'o'i ne. A ƙarƙashin haka, Faculty of Laws, akwai Shari'a law, akwai civil law, akwai Islamic studies. Waɗannan duk da Turanci za mu karantar da su. To akwai kuma Addirasatul Islamiyya. Addirasatul Islamiyya su kuma karatuttuka ne na addinin Musulunci, wanda a ciki daga ciki har da shari'a ɗin, amma wannan da Larabci za a karanta tun daga ranar farko har ranar fita. Haka muka tsara, insha Allahu. Za a karantar da shari'a da Turanci, za a karantar da civil law da Turanci, za a karantar da Islamic studies da Turanci. Sannan akwai Addirasatul Islamiyya, wadda ita kuma ainihin wato za a karantar da darussa ne na shari'ar Musulunci da kuma karatuttukan Musulunci. Wannan jami'ar har filinta ya tabbata. Kun ga lambar filin, number 3 Abubakar Aminu Road, Gaskiya Layout, Zaria. Ga lambar waya na ita wannan jami'ar. Wannan lambar wayan tana nan, tana existing. Komai mun tattala: 080 330 21630. Ga email. Email ɗinmu gaba ɗaya ƙwaya ɗaya ne, shine email ɗin Darul Hadith, dhsn@myway.com. Wannan shine email na Darul Hadith ɗin. Sannan sai kuma Faculty of Languages and Literature. Za mu karantar da yarurrukan Larabci, Turanci, Faransanci da Hausa a matsayin yarurruka masu zaman kansu. Larabci za a karantar da shi da Larabci, Turanci za a karantar da shi da Turanci, Faransanci a karantar da shi da Faransanci, Hausa a karantar da ita da Hausa. Ba mu yadda da karantar da wani yare da wani yare ba, ba za a yi haka ba. Sai dai a karantar da Larabci da Larabci, Turanci da Turanci, Faransanci da Faransanci, Hausa kuma da ainihin Hausa. Jama'a, wannan ita ce jami'ar mu insha Allah. Kuma filinta, ko in ce filayenta, don gaskiyar lamari filayen suna da yawa ƙwarai da gaske. Wannan takarda da ke hannuna, jama'a, envelope ce wadda take ɗauke da takaddun filaye na ainihin wato ita jami'ar. Kamar yadda kuka ji na sha faɗi, mafi girma daga cikin filin a wurin coci muka siya. In da baka taba gani ba, yanzu ga takardar filin kana gani: Mantle of Deliverance Bible Church, Deliverance and Teaching Ministry, MDM. Ga su nan, Pastor PSI Anyawu shine president din. Gashi su suka siyar mana. Gwamnatin jihar Kaduna ita ta ba su filin. Gashi ya takardar gwamnati na ainihin CFO, wato na certificate na mallaka, ta mallaka musu, su kuma suka siyar mana. Wannan kuma mu ce ta lauya wadda muka yi ta ainihin nuna yarjejeniya tsakanin wa. Gashi nan, deed of assignment between Mantle of Deliverance Bible Church assignor, wato su ne suke siyarwa, and Darul Hadithi Salafiya assignee, su aka siyarwa. Na fassara mana da Hausa ne kawai don ka gane an yi magana da Hausa ne. Gasu nan, Izharul Haq Chambers su ne suka yi mana wannan aikin na ainihin abin nan din. To sai ɗaya filin kuma na ainihin Darul Hadith, na ainihin wato university din, gashi nan a baya. Sannan akwai kuma filin asibitin. Don haka akalla filaye uku ne.
Waɗannan suna jere, shi kuma filin asibitin yana daga ƙarshe ta ɓangaren ainihin hagu. Don haka jama'a, kun ji, wannan shine ma'anar Albani University of Science and Technology. Don haka ita jami'ar ba conventional university ba ce, wato ba jami'a ce irin Ahmadu Bello ba. A'a, jami'a ce kawai ta musamman, jami'a ce ta kuɗi, jami'a ce wadda kawai wasu abubuwa ne ake so a karantar. Kuma hanyoyin da za mu bi mu nemi rijista ga su kamar haka. Hanyar farko ita ce mun yi wacakali da gwamnatin Najeriya, domin gwamnatin Najeriya ƙarya ne da yaudara kawai a cikin al'amuranta, babu gaskiya ko kaɗan a cikin al'amuran gwamnatin Najeriya. Saboda haka in kana jiran sai ka cika sharuɗan gwamnatin Najeriya za ka kafa jami'a, ka wahalar da kanka. In kana jiran sai gwamnatin Najeriya ta kafa jami'a za ka shiga, ka wahalar da kanka. Ka tsaya in kana da ilimi, ka haɗu da 'yan uwanka masu ilimi, ku yi tunanin me ya dace ga 'ya'yanku da jikokinku. Wannan shine abin da ya kai ni ga haka. Wannan jami'ar, in Allah ya so, muna fatan baɗi ko baɗi waccan za mu fara, wato 2014 ko 15 za mu fara insha Allah. Kuma za mu nemi affiliation ne da ɗaya daga cikin jami'o'i a Sudan, ko ɗaya daga cikin jami'o'i a Malaysia, ko ɗaya daga cikin jami'o'i a kudancin ƙasar China. Na'am, kudancin ƙasar China, jikokin Zulkarnain, waɗanda wannan yankin kusan kashi 90 bisa ɗarinsu musulmi ne. Sun kafa jami'o'i manya a duniya ba a sani ba, amma mu garin leƙe-leƙe mun sani, alhamdulillah, har mun yi establishing relationship. Waɗannan mutanen musulmi ne, 'yan uwanmu, muna haɗuwa da su a wurin aikin hajji. Wani abin mamaki, kamar yadda 'yan kasuwan China suke neman alaƙa da mutanen duniya, haka masu ilimi 'yan boko na China da jami'o'i a China suke neman alaƙa da jami'o'i ƙanana a duniya don su ba su accreditation da affiliation. Amma ba a san wannan ba saboda ana zaune ne tum kawai. Saboda haka karkai tunanin an ce za a kafa Albani University of, an yi nisa. Shi yasa ka ga yanzu ana maganar, an yi nisa game da maganar kawai. Yanzu wasu 'yan abubuwa ne ake jira kawai sai ka ji an abin nan, wanda jami'ar ba za ta ba da certificate ne kai tsaye ba. A matakin farko za ta fara bayarwa ne ta ƙarƙashin waɗannan jami'o'in. Ina tabbatar maka da cewa har ABU da haka ta fara, har Ibadan da haka ta fara, har FUTY ɗinmu da ke Yola da haka ta fara, Jami'ar Madina ma da haka ta fara. So kar ka taɓa ɗaukan cewa a'a, ai kai kana so ne ɗanka in ya shiga ranar farko a bashi certificate ɗin Albani University. A Albani University tana nan, amma tana gudanuwa ne a ƙarƙashin gudanuwar wata jami'ar. ABU an fara ta ne tana da affiliation da jami'a a Ingila. Haka Nsukka, haka Ibadan, haka FUTY tana da affiliation ne da ainihin Jami'ar Maiduguri. Da haka ake fara mafi yawancin jami'o'in da suka kai suka komo a duniya a yau. Na ji daɗin wani Bakano a wani shiri da na ji shi ya baiwa wasu Yarabawa masu son zuciya amsa a ƙasar kudu. Suka ce Kwankwaso yana ɗiban yara yana kai su wasu jami'o'i waɗanda ba su da ahaliya, ba su da cancanta, ba su da ba nunannun jami'o'i ba ne. Wallahi jama'a, sai ya fito, shi ba profesa ba ne, kuma wancan da ya magana shi bai raban profesa ne, amma sai ya sa son zuciya. Wannan Bakano ya fito ya ce waɗannan jami'o'in da Kwankwaso yake kai yara su ne jami'o'in da Adetokunbo Ademola suka je suka yi shekaru 40 50 da suka wuce, kuma suka dawo aka yadda sun yi jami'o'i a waje. Su ne yanzu Kwankwaso yake tura yara. Wannan ina nan na neman bakana nan, na san shi ya burge ni. Cikin minti 2 ne program ɗin yana nan, na ɗauke shi a iPad ɗita. Ko jiya da daddare sai da na sa na sake ji saboda ya burge ni amsar ne bayar, don amsa ce mai ilimi. Ma'ana Kwankwaso yana ɗiban wasu yara yana kai su jami'o'in da ba a san su ba. Sai shi ya ce a'a, ba wasu jami'o'i ba ne, su ne jami'o'in da manyan professors ɗin nan Yarabawan nan suka yi shekaru 50 60 suka dawo aka ce sun yi jami'a. Su din ne dai in ba su da izini har yanzu ba su da izinin can ma.
Amsa mai daɗi. Ina faɗin wannan ne saboda da mun fara, wani zai zo ya same ka, kai mai rauni ɗan salafiya, ya ce maka ya jami'a ta ku ba ta da izini. Za a faɗi, ni na sani, kai kuma za ka rudu, amma ba laifi ba ne, raunin imani ne ya same ka, na ƙasa ce, Allah ya upgrading ɗinka. Ina fata an gane. Za a faɗi, aka ce e, tun ranar farko dama malamin ya ce za a affiliation ne, daga baya in jami'ar ta yi ƙarfi shikenan. Yanzu ƙarfin da jami'ar Ahmadu Bello take da shi ba ta same shi ba a zamanin Sardauna. To amma daga can aka faru, daga rashin ƙarfin haka kai ga ƙarfin ko. Saboda haka jama'a kun ji, ina ganin bai kamata in ƙara wani bayani ba. Duk abin da zan faɗi game da wannan jami'ar amfa maiwan Allah ya raya mu ko ya rayar da jami'ar, nan gaba za a zo jami'ar za ta iya zama conventional. Sai dai kamar yadda na ce, ita jami'ar tana da Islamic background ne. Akwai wasu 'yan boko yau daga cikinsu har 'yan garin nan sun yi jami'o'i a wasu wurare, saboda lalacewa har coci suke ginawa a cikin waɗannan jami'o'in. To dukkan wani abu da Albani ya yi, in dai ma'anar conventional shine a shigo da wani addini, ba zai yiwu ba. Addini ɗaya ne zai rayu a duk wani abu da Albani ya, shine addinin Musulunci. Aƙida ɗaya ita ce aƙidar salafiyanci. Ɗariƙa, shi'anci ko wata aƙida kaf wadda ta saba abin da Albani yake akai ba za ta shigo ba. Shine ma'anar private ɗin. Don haka waɗannan makarantun babu wani mai kuɗi, babu wata gwamnati da za su iya siyan su da kuɗi, babu. Har abada za su tabbata a mallakar Darul Hadith as-Salafiya, mallakar Darul Hadisi ce kawai. Ba za su yi su zama mallakar wani mutum saboda mulkin shi ko saboda kuɗin shi ba, insha Allah. Sai kuma Albani Science Academy Junior and Senior Secondary School, number 59 Emirs Road, Gaskiya Layout, Zaria, shine nan muke ciki. Ita kuma lamba wayarta ita ce 08023932835. Ita ce lamba waya ta wannan makarantar. Email address kuma shine dai dhsn@myway.com. Ina fata an gane. Wannan ɓangaren maza kenan. Wani ƙarin bayani shine, jama'a, kun ga ga logon mu. Logon mu shine la ilaha illallah, ƙasa kuma takobi ne, sannan sai sunan makarantar ko kuma wannan ginin. Wannan la ilaha illallah ɗauke da takobi, jama'a, shine logon mu. Abin da muka riƙe wuta a kai shine har abada shine logon mu. Duk wanda zai ce ba zai mu'amala da mu ba sai mun cire wannan, sai mu ce mu dama ba mu buƙatar shi, har a lahira ma ba mu buƙatar shi. So ku kiyaye wannan la ilaha illallah din, ita ce logon mu. Wato ita la ilaha illallah, yadda ka san yaya kake tunanin jikinka da ranka, in aka cire ran ba jikin ko? To in aka cire la ilaha illallah, to ba Albani Science Academy. Saboda haka, na'am, saboda haka, na'am, bashi kawai haka, bashi yana yi a malam. Yawa, to ɗauke mana wannan ka shirya shi. Guda ɗaya kawai za ka shirya. Ba su waɗannan a ƙasa ba. Wannan kawai mayar da shi gama. Ɗauke shi ne kawai ka shirya ka sa shi. Shikenan, waɗannan ban mana su. Ku je ku zauna kawai, ku je ku zauna ne ku shirya. Jama'a, kuna jin wannan? Babu compromise. Saboda Sardauna da su Abubakar Gumi su ne suka zaɓi nasrun min Allah wa fathun qarib, aka mai da shi shine baje na sojojin Najeriya. Amma daga baya aka zo aka ci amanar musulmi, ana so a cire ko kuma ma an cire. Kun ji ɗaya? Na biyu, aka ɗauki rubutun ajami aka rubuta a jikin kuɗin Najeriya, saboda mai ajamiyancin shine madogarar rubutun ƙasar tun kafin hurufin Latiniya. Ba su kawai malam, tun kafin hurufin Latiniya su shigo. Aka zo aka ci amanan musulmi a ƙarƙashin Sarkin Musulmi Sa'adu, aka ce ai yanzu musulmi sun wadatu, ba sa buƙatar wannan rubutun. A farkon mulkin 'Yar'adua, Soludo yana gwamna na bankin Najeriya, amma da aka tashi sai aka wawantar da musulmi, aka sa Sarkin Musulmi shi zai sanarwar. Don haka aka cire rubutun ajamanci.
To wannan logon la ilaha illallah ƙarara haka za mu rinka rubuta shi. Don barin gaya muku, daga cikin makirci da aka zo na ABU da na Barewa College da na sojojin Najeriya, sai aka ce in ba za a iya cirewa ba, a bar rubutun yadda bai karantuwa. Yanzu Barewa, in ba ka sani ba, da Larabci ne logonta, man jadda wajada. Ranar farko da muka shiga Barewa, sai da aka yi mana wa'azi, kun ji kirarinku, man jadda wajada, da Larabci. Amma aka tashi sai a yi rubutun yadda ba zai karantu ba, sai a ce shine logon. To don haka mu muka zaɓi wannan ƙuru-ƙuru yadda kowa zai iya karantawa. Kar a zo a yi wata shekara a ce a za a ɗan yi gwaninta ne, ana so a yi slide. Ba a san sliding ɗin, a bar la ilaha illallah shine ainihin logon. An fahimta ko? Duk wanda ba zai kawo ɗan shi ba, duk wanda ba zai mu'amala da mu ba saboda akwai la ilaha illallah, mu ma ba mu son mu'amala da shi. Wato kada ku taɓa tunanin akwai wanda mu'amala da shi za ta amfane mu duniya da lahira in yana kyamar la ilaha illallah. Babu, ba mu buƙatar shi. Ina fata an gane. Allah yana ce da mu, fa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi. Saboda haka ma talauci kuke tsoro, kuna ganin sai kun yi da wani, sai kun yi da wani. Yawa, to ku dan matso mana da waɗannan, ku matso da speaker. Aje kawai ko ina malam, kar ku damu, ko ina aje kawai. To jama'a kun ji, sai ɓangaren mata. Microphones in kuna duba yana yi? Eh? Eh. Eh. Ai da LCD ka sa malam, ka huta da wahala. To duba nan, Saudatu Science Academy. Ita kuma wannan duk ɗaya ne da wannan, sai dai nan ɓangaren mata ne, amma shi kuma senior secondary school. Ba ma son mu haɗa mata manya da ƙanana, 'yan ƙanana daban, manya daban. In tafiya ta tafiya, hatta ita secondary ita ma za mu raba, junior daban, senior daban. Primary din ma in tafiya ta tafiya za mu raba, da 'yan nursery da 'yan primary 1 da 2 ya zama campus ɗinsu ɗaya, da 'yan primary 3, 4, 5 su kuma campus ɗinsu ɗaya. Duk za mu yi haka insha Allah, amma ba mu san a ina za mu yi ba, yaushe za a yi ba mu sani ba. Shi kuma lamba adireshin shine number 7 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State. Ga telefon ɗinsu su kuma 08033647770. Email ɗin shi ma kamar wancan. Shi ma ga lambar filin nan, ko in ce ga ainihin takardar filin nan ta ainihin Saudatu Science Academy. Ga shi nan shi ma. Shi ma wannan takardar ga ta, ga CFO tsaf, ga takardar lauya da muka saya. A wannan filin mun siye shi naira miliyan 2.5 muka sai inda muke wannan. Wannan filin naira miliyan 2 shine wannan da muke ciki. Wancan fili na university shine ya kama mana a miliyan 10 kaɗan ne babu. Mun sai wannan miliyan 3.5, muka sake siyan wannan miliyan 3, muka sake siyan wannan miliyan 2 da dubu 750. Sa'an nan kuma ga wani na miliyan ainihin kusan 4.5, ya ma ɗara miliyan 10. So wannan kun ji kenan jama'a. Don haka kamar yadda nake cewa, a yanzu da nake magana, duk wani abu da nake nunawa a nan jama'a, filin yana nan, ga takardun filin kuma a gabanmu. So ba irin da ba ne, muna fata yanzu muna fatan yanzu a ƙarasa ginin ne, amma dukansu waɗannan abubuwan gaba ɗaya yanzu ana kan ginin su duka. So babu wani ƙwaya ɗaya wanda babu filin, babu wani ƙwaya ɗaya wanda filin ma wai haka ne. Mafi ƙaranci ko da katanga yanzu ana nan ana yi ko kuma an gama ta. To sa'an nan sai kuma Albani Science Academy, Pre-Nursery, Nursery and Science Primary School, male. Wannan ta maza ce, pre-nursery. Gaskiya mu ba mu zama zombies ba, ba mu zama kawai bi muke da ka ba, wato kawai kamar ra'aitun nasu. A'a, mu mun tsaya mun kirkiro namu tsarin ne.
Mu in aka kawo yaro a ranar farko, ɗan ƙarami, ɗan shekara 3, ya ɗan fara magana, kawai za mu sa shi pre-nursery ne. In ya gama shekara 1 sai mu sa shi nursery 1, 2. In ya gama kawai sai mu sa shi primary 1. Wannan muna ganin shine daidai da tsarin Musulunci. Yaro ɗan shekara 3, in ya shekara 1 wurin mu ya zama 4. In ya nursery 1 ya zama shekara 5. In ya nursery 2 ya shiga shekara nawa? To sanda zai shiga 7 sai ya shiga primary 1. Wannan shine tsarin da ya dace da Musulunci. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da nake ta ishara a tun farko, da nake cewa duk abin da za mu yi, za mu yi ne a bisa haske na addinin Musulunci. Malam, kwasa mana waɗannan microphones ɗin, matsa da su sama, sa su wajen kujerar ba hankali. Yawwa, to sa su yayi, yayi kawai. Yawwa, to su kuma wannan gashi kamar yadda kuka ji na faɗi, number 1 Ango Abdullahi Road, Gaskiya Layout. Wannan za ku yi mamaki na ce muku ita makarantar ta fi wannan girma. Ita makarantar ta fi wannan girma don filin ya ɗan ɗara wannan girma da kaɗan, amma mun yi managing shi ne, mun tsara shi. Yana da fili a tsakiyar azuzuwa waɗanda ya fi faɗin filin makarantar nan. Ɓangaren wannan gefe za mu zuba shaguna guda ainihin tara waɗanda za su fuskanci baya, za mu nemi kuɗi da su. Ɓangaren sama ta ɗaya da sama ta biyu za mu yi azuzuwa guda tara. Sai kuma wannan ɓangare muna da azuzuwa su ma guda tara, sama ma muna da azuzuwa guda tara. Kun ga 18 kenan? To sannan kuma za a sake ɗora wani a sama. Kun ga nawa kenan? Tara so uku, 27. To nan kuma ga tara so biyu, 18. 18 ga 27 nawa? A 18. 45. To kun ga azuzuwa 45, shaguna tara. A cikin azuzuwan nan a nan za a fitarwa da yara library da sauran ofisoshi na malamansu da sauransu. Ina fata an gane. Wannan yadda ka gani haka zai fita a duk sauran banner na makarantar nan. The Science Academy with the Islamic background. Ko ina haka muke faɗi. Na Musulunci ne, ba ma ɓoyewa. Duk wanda ya ɓoye Musulunci ya zama munafiki. In ba haka ba ya zama mai raunin imani. To mu ba mu da raunin imani, ba ma tsoron kowa sai Allah. Haka Annabi ya ce dama, ya ce za a zo a yi ƙarfi da ba tsoron kowa sai Allah sai kyarkeci. To ba wani kyarkeci da zai ci mana wannan yanzu, kuma ba ma tsoron kowa yanzu. Saboda haka makaranta ce ta kimiyya da fasaha, amma Musulunci ne ɗaure mata gindi, kuma Musulunci za a yi. Number 1 Ango Abdullahi Road, Gaskiya Layout, Zaria, gashi nan. Telefon ɗinsu su kuma shine 08033026047. Ga yadda darussansu za su kasance. Za a karantar da su English, Math, Arithmetic, Social Studies, Civic Education, Health Education, Health Science, Primary Science, Computer Studies da kuma practical, sannan sai Islamic Studies, sai verbal reasoning da kuma ainihin quantitative reasoning. Sannan sai Islamic Sciences, hadda Alkur'ani, koya musu karatun Alkur'ani, tajwidin Qur'ani, hadda hadisi, tauhidi da aƙida, aƙida ta salaf, ba tauhidin arna ba na Ash'ariyawa. Fiqhu kuma fiqhu na salafiya, ba fiqhu fiqhu kawai ba, a'a, fiqhu na salafiya. Larabci ma irin na Allah da na Annabi, ba larabci irin na Larabawan jahiliya da maguzawa ba, yan bokon zamani, a larabci irin na Qur'ani. Sai tarihin Annabi, tataccen tarihi, sai tarihi ingantacce, sai kuma tahzib da kuma tarbiyya, shine at-tasfiya wa tarbiyya din. To sa'an nan sai kuma abin da ya shafi ranakun karatu: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Waɗannan su ne ainihin ranakun karatu na 'yan nursery, an fahimta? Afwan, na 'yan primary. To sai kuma ainihin Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba su ne karatu na 'yan nursery. Lokacin karatu kuma ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2 na 'yan nursery, 'yan primary. Ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 1 na 'yan primary, na 'yan nursery, sorry. Kamar yadda muka ce, in Allah ya kai mu baɗi za a fara ba su abinci na breakfast da kuma na rana, amma zuwa yanzu dai abincin kawai safe za a ba su, shine madadin a taho da ɗan butar ruwa da na abinci ɗin nan, to an huta, za a ba su abinci, amma a cikin hisabin da iyayensu za su biya musu. Ina fata an gane. Shi ma Duk takardun filayen dai ga su a nan, gaba ɗayansu mun tattara su a nan, insha Allah. Dukansu dai ga su nan a tattare. To sa'an nan sai kuma na mata. Duk abin da muka faɗi game da na maza ɗin nan shine a na mata. Shi kuma na mata na nursery da primary ne, gashi nan, Saudatu Science Academy. Su kuma lambar wayansu gashi nan. In kuka duba za ku ga yayi daidai da wannan ko? To gashi nan. To sa'an nan sai kuma gidan marayu da muka ce. Gidan marayu da muka ce duk mun yi bayani, ba wani abu da za mu ce sai dai kawai gashi nan. Shi kuma wannan na sa lambar ɗaya daga cikin filayena ne na gidana don in bambance, saboda akwai wani assignment da nake a abin nan. Na biyu shi kuma na mata, sai na sa asalin lambar inda na mata ɗin zai kasance, number 55 Tanko Soba Road. Nan wani layi ne nan baya gaba da mu kaɗan. Ga lambar waya nan shi kuma 08099535060, shine dai na maza. Nan gidan marayu ne na maza, nan kuma gidan marayu ne na mata. Shine muka sa Albani Orphanage and Motherless Baby Home. Kamar yadda ne bayani jama'a, waɗannan ainihin abubuwan gaba ɗayansu sun shafe mu ne kuma namu ne insha Allahu ta'ala. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu kuma ya taimake mu wajen tabbatar da waɗannan abubuwa ɗin. Ba abin da ya rage yanzu sai dai mu ce idan akwai mai tambaya to zai iya gabatar da tambaya ko neman wani ƙarin bayani. Malam, shirya mana wannan a ciki kawai a sake mana zai. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. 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 Na'am.
Amma shi Najeriya gaba ɗaya kuma gwamnatin sa tsari a ƙarƙashin NUC.
Na'am.
Menene alaƙar wannan university?
A babu wata alaƙa. Ai dama su abin da Najeriya suke da matsalar su shine matsala ɗaya ce. Idan za ka kafa jami'a a Najeriya, sai ka cika sharaɗi in kana so ka alaƙanta ta da NUC. Kenan kai za ka rinka ba da certificate. To mu wanda duk ya karatun kwamfuta a harkar duniya kan shi ya waye, ba wanda zai maka barazanar certificate. Karatu ne mu yake damun mu. So ita jami'ar tamu, idan muka ce za mu jira registration na gwamnatin Najeriya, saboda ƙarya a gwamnatin Najeriya har filin da za ka yi jami'a sai a ce sai ya kai faɗin kaza. Duk duniya ba wannan sai a gwamnatin Najeriya. Filin ma sai a ce wai filin sai ya kai faɗin square meter kaza, sai ya kai kilomita kaza. Amma idan ka shiga Benin, tun daga Benin City har ka dire ƙasar Inyamurai da Yaraba, suna da jami'o'i waɗanda ba su cika wannan sharaɗin ba, kuma suna operation. Me za ka ce? Illegal operation? NUC kuma ta ba su izini. Saboda mai? Sun je sun ba da cin hanci. Kaga ƙarya, kaga yaudara. Ɗaya kenan. Amma a ko'ina a duniya za ka iya kafa jami'a, amma jami'ar kai ba kai za ka ba da certificate ba. Shine abin da na faɗa muku, ba mu za mu ba da certificate ba ko ɗaya. Yanzu nan Albani Science Academy, in mun ga dama ba za mu karɓi rijista a wurin gwamnati ba, sai mu karantar da yara. In shekara ta yi, sai yara su je wani wuri sai su rubuta jarabawa. Mu karantarwa kawai za mu. To haka jami'a, za ka iya kafa jami'a, sai ka tafi wata ƙasa wadda ita wannan ƙasar tana da jami'a. Ita jami'ar ta cika duk sharaɗin da ake nema, har ma da ƙari akan na NUC, kuma NUC ta yadda da ita, tunda ana kawo satifiket ɗin NUC tana karɓa, ana baiwa waɗanda suka yi jami'o'in aiki. To ita jami'ar sai ta ce ta ba ku izini a ƙarƙashinta, shikenan sai ku ci gaba da yi. Duk duniya Babu inda haka yake da tsanani sai a Najeriya. Saboda haka ba sai ka alakanta. Don haka idan Albani Science Academy ta fara operation, ba ta da alaka da NUC, domin ba ita za ta baka certificate ba. Certificate din zai fito daga wata jami'a ne wadda ita NUC ta amince da ita. Kuma ka san wani abu ma, za ka iya kafawa, amma kai ba za ka kira taka jami'a ba, sai ka kira taka college, sai ka alakanta ta da ABU ko wata jami'a, shikenan, duk ɗaya ne. Yanzu kamar Modibbo Adama College, college ce, amma karatu take bayarwa na jami'a, amma a ƙarƙashin University Maiduguri. University College Campus Ibadan, under which university? Under Cambridge University. Duk ana yin haka. So akwai hanyoyi. Matsalar mu shine masu ilimin mu ne ba su tsayawa suna wayar mana da kai, sai a mu sai mu takura, gwamnati ce ta ɗanɗana mana azaba. Yanzu sun ce sai jami'o'insu su suka cika sharaɗi ko? Yau wata 3 an rufe jami'o'in Najeriya na tarayya, a daidai lokacin da ana nan kuma ana cewa ana gina wasu sababbin jami'o'i a kowace jiha, a daidai lokacin da kwalejojin ilimi, colleges of education da FCEs, su kuma suna barazana za su tafi yajin aiki, a daidai lokacin da polytechnics sun tafi yajin aiki na wata 3 ko 5, sun dawo kuma suna barazana za su tafi. A irin wannan ƙasar ne ake ce muku kar ku kafa jami'a, ko kuma kun ji tsoro kun koma gefe guda. Shi yasa Yarabawa ba ruwansu, Inyamurai ba ruwansu, 'yan Niger Delta ba ruwansu, sun je sun kafa suna yi. Yanzu jami'ar gwamnatin tarayya ta garin su Goodluck tana nan tana aiki yanzu da muke magana, ita ba a yajin aiki, amma ku taku ana yi, saboda ku kuna son ku bi ka'ida, kuma masu ilimin ku ba su da exposition, ba su da composition, ba su da cikakkiyar wayewa da fasahar da za ku iya tunanin, "Oh, this is a better way, this is a solution, ga manufa, ga kaza," saboda kowa je ya yi karatu ne don ya samu aikin gwamnati. Don haka ko da ana yajin aiki, tunda ana biyan shi albashi, ba da matsala shi. Amma ya manta da ana yajin aiki da bai samu wannan karatun ba. So a matsayin Albani, ko Albani ya ki ko ya so, gobe shi uba ne. Wasu suna nan suna tsammanin me Albani ya gabatar musu. So idan Albani ya tabbata ubansu ne, in Albani ya tabbata malaminsu ne, me ya kawo musu hululi na wannan irin mushkila al'asriya arrahina? Shine muka gama karatu a kai yanzu. Almushkilatul asriyatir rahina, matsala ta zamani wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Yanzu waye ya jami'a daga shekara 20 zuwa yanzu ba a yajin aiki ba? Yanzu karatu ni nake masters ina, wannan watan ne zan gama.